Ce ka ce.
A ci gaba da kiraye-kiraye na wa'adi guda wa jagorori a Najeriya, gwamna Bagon Naija ne shi ma da ya bule na kira cewa ya dai kamata a tabbatar da wa'adi gudan. Har ma dai a bada dama na kirkira 'yan sandan jihohin da zai taimaka wurin magance matsalolin tsaron wannan ƙasa.
Sa'o'i kaɗan da sake samun sumbulewar gwamna sukutun da guda na jam'iyyar PDP, an ji sabon gwamnan APC na gaya wa duniya cewa ya gangara gangarar shigewa cikin jam'iyyar APC daga PDP ne saboda taimakon tallafawa jihar da ke ta tangal-tangal. Yayin da kaji jam'iyyar PDP na sallamar sanarwar duniya cewa ta yarda dai akwai sagegeduwa da sagina da banta da gwamnonin ta ke sumbulewa. Ita ko jam'iyyar APC gaya wa duniya take cewa ai dama ganganci ne ma na gangan na jam'iyyun adawa ke jawo ake ta janye jiki daga jam'iyyun zuwa jam'iyyar APC a wannan ƙasa. Yayin da jam'iyyar haɗaka ta ADC ke gaya wa 'yan Najeriya cewa kada su ji gezau barin gwamnonin jam'iyyar PDP zuwa APC fa kwaɗayi da ƙwalama ne kawai yau gwamnonin kamari, saboda haka talaka na tare da jam'iyyun adawa kuma za a tabbatar da an tunkuɗe gwamnatin Tinubu.
Alkalin ma daga matatar man Dangote na nunar da cewa ta ƙara kankaro farashin litan mai zuwa kar daga naira 828 zuwa naira 699, ta ce nan ba da juma ba ma dai zai ƙara sauka idan kasuwa ta tabbatar da hakan. Shi kuwa tilcen tsohon ministan kwadago Chris Ngige ne dai alkalin ma ke na cewa kuliya manta saba ta ce aje aje shi a riman sai zama na gaba bisa zargin naira miliyan 2,000 da miliyan 200 na kwantaragi a lokacin yana matsayin minista.
A ƙarshe dai jam'iyyar haɗaka ta ADC ta fito baro-baro tana ɓamɓare ɓamɓarin ɓoye-ɓoyen da ta ce bari ta gaya wa duniya gaskiya cewa ita ma tana cikin damuwa game da maganar taka takarar Peter Obi da Atiku Abubakar a jam'iyyar dawar da ya ce akwai yiwuwar fa zama za a yi kawai a tattake guri domin tabbatar da ba a taka takun zaɓen fidda gwani ba. Sai dai ita jam'iyyar dawa ta Leban da Peter Obi ya taka takara zaɓen da ya gabata gaya wa duniya take cewa ba za fa ta ƙara gangancin ganin ta ba da tikitin taka takara na kai tsaye ba koma waye sai an taka takarar fidda gwani. Yayin da jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari ke mirgina bunan neman 'ya'yan jam'iyyu daban-daban shiga jam'iyyar da ta ce tana neman 'yan siyasa gogaggun da su mara mata baya domin zakulo 'yan siyasan da za a taka takara da su.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Kacen wannan rana, wanda ni Alisa Mego tare da
Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
A yi sa lafiya.
Na Nagarta Rediyon.
Masaro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Juma'a ta babbar rana na 4145 tintin. Daga maganar irin kayya-kayyan da ake na komawan gwamnatin Fubara na Ribas zuwa jam'iyyar APC daga jam'iyyar PDP ne hango Fubaran yana bugan ƙirjin cewa mu dai lokaci yayi da za mu tabbatar da ganin cewa a 2027 mun fa kawo jihar Rivers mun mika ta wa shugaba Bola Ahmad Tinubu, domin kuwa mu muke da al'umma kuma za su ba mu amanna. Sai dai a gefe guda tuni shugaba Bola Ahmad Tinubu ma dai yake tabbatar da cewa tsarin haɓaka da ci gaban Najeriya da ma dai arzikinta yana fa tsakanin al'ummar Najeriya ne, yana tsakanin fafutukansu na fito da sabbin abubuwan da zai kawo kuɗaɗe. Amma baya manni ne ko ta'allaka ɗungurungum a ɓangaren man fetur ba. Dama dai tuni ake kiran samun damar makin da Najeriya za ta mai da hankali a kan sauran su ɓangarori ba ɓangaren man fetur ba. Da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce 'yan Najeriya fa suna da ƙwarewa da gogewa a fannoni da daman gaske. Irin wannan ne yake karo ci gaba tattalin arzikin Najeriya, amma ba maganan man fetur da gurungum ba. Shi kuwa mai martaba sarkin Kano Sanusi Lamido Sanusi da aka shi yana ta'allaka matsaloli da ke damun Najeriya wa jagororin da Shi dai 'yan siyasan nan fa su ne waɗanda suke ta baibaye wuyan Najeriya suke komawa da ita baya. Domin dai magana na ci gaban Najeriya ma daman ba za a samu sauyi daga halayen 'yan siyasa ba. To babu yadda a yi ci gaban ya ci gaba da kwarara kamar yadda ake muradi. A cewan sarkin Kanan Daban dai akwai takaici na yadda ga hanyoyi nan kalilan da za a yi amfani da su Najeriya ta ci gaba, makiri da muzu jagorori suna sha kulatin bangaro da shi. Amma dai a coshi idan ma dai maganar lalatawa ne, to yanzu ya ci a ce 'yan Najeriya fa sun gamsu da fafutukansu na lalata Najeriya. Kamata yanzu kuma a tattara ne wurin gyara Najeriya ko da ɓangare, amma kafa sannan kowa ya gyara halin shi. Shi kuwa sabon minista na tsaro Christopher Musa ne da aka geshe yana ƙara suke cewa magana fa da zahiri nasara da ake nema a fannin tsaro dolen dole tana bukatan haɗin kai na kowa. A coshi dai babu yadda za a iya samun nasarar da ake muradi a fannin tsaron ma daman ba samu taho muguma na kowane ɓangare ba, da ma dai 'yan Najeriyan da kowa zai ba da tashi gudumawa a nashi ɓangaren. Taka ne kawai za a yi fafutuka wurin kawo ƙarshen matsalolin tsaron da ake gani yanzu haka. Daga ci gaba da rijista da hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta buɗe babin shi can jihar Ogun da dai alƙalin ma daga hukumar zaɓen tune da cewa an samu ƙarin waɗanda suka yi rijista mutum 85,739. Da hukumar shirya zaɓen ta ce dai za ta ci gaba da garan bawul wurin tantance kundin rijistar na kowace jiha da ma dai na tarayya domin tabbatar da ganin cewa sun zamo garandan da za su iya aiki a zaɓen 2027 da ke tafi. Su kuwa 'yan majalisar tare ƙasa nan ƙara suke da cewa magana fa na zahiri kuɗin sufurin jirgin saman da ke kai kawo yana ƙara ci da fa abin takaici ne da dolen dole su kirayi ma'aikatar sufurin jiragen sama da dukkanin masu ruwa da tsaki cewa a fasako da farashin nan, ga misali a sako da farashin nan ya zuwa kaso 50. 'Yan majalisar suka ce ba fa za su lamunci yadda kamfanonin jiragen saman ke ƙara kumari na kuɗin sufurin jiragen saman haka su dan ba tare da wasu dalilai ƙwarara ba. Cakuwa daga jam'iyyar PDP jihar Rivers, alƙalima ne suka hango kakakin majalisar dokokin jihar Rivers ɗin yana ɗan karancewa. Magana fa da zahiri rikita ta rikitan jam'iyyar PDP bai fari ya ƙarƙare ba, domin dai dukkanin alƙalima suna nunar mana da cewa gwamnatin Fubara fa baya buƙata a zauna lafiya a jam'iyyar PDP amma dai jihar Rivers. Domin dai mun yi zama tsakaninmu da shi da shugaban kasa, kuma shugaban kasa ya ba da umarnin cewa a je a zauna ƙarƙashin jagorancin in ya sabuki. An yi wannan zama na farko, an yi zama na biyu, amma kiri da muzusin Fubaran ya bule yana tabbatar da cewa babu wani zama da aka yi. Alhali duk umarni da shugaban kasa ya ba da na cewa a cika ka'idoji da sharuɗa, gwamnatin Fubaran ya ki cika waɗannan sharuɗa, da idan aka ga wata ɓallewar ta raliya ta ƙara faɗo a jihar Rivers ɗin, to kar a zargi kowa fa sai gwamnatin Fubaran, domin shi ya kakkaɓo ta kuma muna shirye da shi.
Sai dai kuma gefe guda jam'iyyar PDP jihar Bare barin Barna ce aka tana baje hujjarta ta zame jiki daga maganar zaɓen kanan komi a jihar Borno da aka shirya yi a Asabariyar nan, da jam'iyyar PDP ta ce a gaskiya ba za a buga da ita ba. PDP jihar Bare barin Barnan da ke magana ta bakin sakataren labarinta Amos Adziba ta ce ba za ta yi tana ji tana gani akwai rufa-rufa da rinto da rimbarin ba a tsari sannan ta zinduma ciki a zaɓen da ita ba. Da PDP ta ce a gaskiya ba ta yi imani da amanna da tsarin zaɓen da hukumar gudanar da zaɓen kanin kwami ta jihar Borno ta bayyana a zahiri wajen tsarin gwada da zaɓen ba. Hakanan kuɗin da aka lafta na kuɗin da za a sai takardar sha'awar taka takara shi ma kuɗi da PDP ta ce an tsawwala matuƙa, saboda haka ta ce a gaya wa duniya ba za ta shiga zaɓen da za a na kanin kwamin a ranar Asabar ɗin nan ba.
Ɗan Najeriya da yango jam'iyyar PDP a jihar Borno tana faɗin cewa ba fa za ta shiga zaɓen ƙananan hukumi da zai gudana a jihar ba, domin dai tana zargin hukumar shirya zaɓen jihar ba za ta yi mata adalci ga tsantsagwaron tsabarakin kuɗin na gani ina so na fam da ta zugaga. Ya ga cewa ya da dariya ya ce to kar ku shiga, in ba ku shiga ba za su yi zaɓen su, domin dai zaɓukan ƙananan hukumunan ture zabo ne kwashe kwai, musamman dai a bare barin barnan da Jam'iyya mai mulki ita take dafe komai ta siɗe tun 1999. Ɗan Najeriya ya ce auka akai da yawan jihohin nan kwashe du suke. Kowace jam'iyya ke mulki ita ke daɗa komai. Haka abin yake kai kawo. Ina wani sabon abu a cikin wannan ji ɗan Najeriya? Guru ta za ya faɗa. Da kun shiga da ba ku shiga ba, wanda ma dai a ajiye kuɗaɗen na gani ina sannan idan ba asarar su za a yi ba. In kuwa an ga da dama, to a shiga mana ma gawa gari yawa ya daɗa.
Daga dagar dargar da gargazar jam'iyyar PDP da ake ta fusge mata gwamnoni hagu da dama ko ta ko ina a Najeriya kuwa, gwamna Simi Fubaran jihar Rivers ne ya ribaci damar wannan Juma'a, inda ya karɓi katin ɗan jam'iyyar APC cikakken da aka je na gaya wa duniya cewa akwai riba da rata na rungumar jam'iyyar APC da a cewar Fubara dole ne ya fice cikin jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC, da ya ce mara baya da goyon bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na cikin manyan shika-shikan shigewa cikin jam'iyyar APC. Da Fubara ya ce an sha ta taburza da rikita-rikita cikin jam'iyyar PDP a jihar Rivers, kuma yana ganin idan ana son ganin an ribato riba da za a runguma wa al'ummar jihar Rivers, to dole ne a runguma jam'iyyar APC ta Bola Ahmed Tinubu. Fubaran da ya karɓi katin ɗan jam'iyyar APC a wannan rana ta Juma'a a gidan gwamnati da ke Fatakwal, ya gaya wa shugaban jam'iyyar APC jihar Rivers, Chief Tony Okocha, cewa ya kora dukkanin wata shashshakar shakku, kawai ana tare. Har ma an ji Fubaran na gaya wa 'yan jam'iyyar APC cewa duk wata hidima da irin abin da ake nema cikin jam'iyya a rugo gurin shi, kawai ya shigo jam'iyyar APC ne da ƙarfi, za a tabbatar da an tafi tare. Tuni ma da aka ji jam'iyyar APC na gaya wa jam'iyyun adawan tarayyar Najeriya cewa su yi kuka da kansu akan zamiyar zare jikin da 'yan jam'iyyar ke yi domin koma jam'iyyar APC, da APC ce abu ne ke fitowa fili cewa jam'iyyun adawar ba da gaske suke ba. Mai magana da yawan jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya, Felix Morka, shi ya bulla a wannan rana ta Juma'a, yana jirge jawabin jaddada wa 'yan Najeriya cewa ba PDP ba, ba jam'iyyar haɗaka ta ADC ba, ba Labour ba, dukkanin jam'iyyun a hargitse suke, babu wata irin dama da ake baiwa 'yan siyasa cikin jam'iyyun, shi yasa ake ta janye jiki daga jam'iyyun zuwa APC. Da Moka ya ce jam'iyyar APC ba wata jam'iyya ce da za a zo ana kuka da korafi a kanta ba, domin ba ita ce ke kwarara kiranye na 'ya'yan jam'iyyun su tsallaka cikin jam'iyyar ba, kawai jam'iyyun adawan ne suka bi suka rikirkice 'yan jam'iyyar suke ganin akwai matsala, shi yasa suke tsallan baɗaken tsallakewa daga jam'iyyun adawan zuwa cikin jam'iyyar APC. Da Moka ya ce jam'iyyar APC na marhaban da dukkan 'ya'yan jam'iyyun adawan da suke ganin jam'iyyun sun rikirkice su tsallaka cikin jam'iyyar APC, akwai damar damawa. Dama da an ji jam'iyyar PDP na gaya wa duniya cewa ita ta yarda ittifakan cewa akwai gangancinta na gangare gangarar gangan ganin cewa gwamnoninta guda biyu sun subuce. Da cewar jam'iyyar PDP, abin da ya faru na rikita-rikita da aka samu a cikin gida da rashin gyara akan lokaci tun bayan kammala zaɓen shekarar 2023 shi ya jefa jam'iyyar PDP a cikin rikita-rikitar da 'ya'yanta ke ta tserewa. Mai magana da yawan jam'iyyar PDP a tarayyar Nigeria, Mr. Ini Ememobong, shi ya baje wannan bayani, inda ya gaya wata kafar talabijin cewa a gaskiya an samu tataɓurza, kuma dole ne a gaya wa duniya gaskiya cewar ficewar gwamna Ademola Adeleke, wato gwamnan jihar Osun da ya fice zuwa cikin jam'iyyar Accord, wani abu ne da a iya cewa an sawo tubalin tuge wannan gwamna ne tun rikita-rikitar da aka fara cikin jam'iyyar, da ya ce ba a ɗauki mataki cikin gaggawa ba, shi yasa Adeleke ya liƙe dukkanin bangon da ka iya kawo mai barazana. Sai da kuma mai magana da yawun jam'iyyar PDP ya ce a gaskiya maganar ficewar gwamnan jihar Rivers Simi Fubara magana ce ta bankaura kawai, domin babu dalili. Yana mai cewa Simin da ke cewa wai jam'iyyar PDP ta ɗage mai kai, ta ki taimaka mai lokacin ana rikita rikita a cikin jam'iyya, ya yi wa jam'iyyar ƙarya, domin an sha kai kokon baran kai mai ɗauki, sai ya ce a bari wai faɗan cikin gida ne, baya so a tsoma baki. Da jam'iyyar PDP ta ce Fubara dai dama ya shirya ficewa, saboda haka ya je alaraka taki gona. Tuni dai aka ji jam'iyyar haɗaka ta ADC na gaya wa duniya cewa ai gaggan gwamnoni da jigajigan 'yan siyasa da ke koma jam'iyyar APC makwaɗaita ne, kwalamammu kawai suke ta tsallaka domin ganin sun ƙara rinto da rimbarin rungumar kujera. Mai magana da yawan jam'iyyar ADC a tarayyar Najeriya, Malam Bolaji Abdullahi, shi ya bulla wannan rana ta Juma'a wata kafar talabijin yana tabbatar da 'yan Najeriya cewa kwalama da kwaɗayi na gwamnoni da kuma gazawa da gajiyawar kawo abubuwan alasan barka Najeriya da neman ribar ribatar gwamnati kawai yasa suke tsallaka cikin jam'iyyar APC. Da cewar jam'iyyar haɗaka ta ADC, idan aka lura dukkanin gwamnonin da suka tsallake kawai 'yan bare-bare ne, ba su da wani abin da za su gaya wa duniya sun yi. Amma dai ya kamata a gaya wa duniya Jam'iyyar ADC tana kallon kowane gwamna da ya tsallaka, kuma talakawa na kallo. Da cewar jam'iyyar ADC akwai ranar kin dillanci, sai an fita fagen fafa ta zaɓe ne kawai za a gane talakawa na tare da jam'iyyar adawa. A nan ne kuma duniya za a gane kowa ke da gaskiya. Malam Bolaji Abdullahi ce Najeriya dai su tuna shekarar 2007, lokacin da jam'iyyar PDP ke mulki, sai ta tattara gwamnoni na jihohi guda 31, inda gwamnoni biyar ne kawai ba na jam'iyyar PDP ba. Amma ƙarshe sai ta sha mamaki a lokacin zaɓe. Yana mai cewa wannan abin da ake gani yana faruwa a Najeriya kawai karta layi ne tsakanin waɗanda ke danniyar da murmusar kuɗi a Najeriya da kuma talakawan da aka tagayyara da ke kallon waɗanda ke taruwa guri guda. Yana mai cewa zaɓe za a yi a shekarar 2027 tsakanin 'ya'yan jam'iyyar APC da ke mulki da kuma talakawan da za su mara wa jam'iyyar ADC da sauran jam'iyyun adawan da za su haɗe guri guda dama domin daƙumo jam'iyyar APC da ta riga ta tagayyara talakawan tarayyar Najeriya. Da a cewar jam'iyyar haɗaka ta ADC, talaka na kallon abin da ke faruwa, kuma 'yan Najeriya suna ganin yadda jam'iyyar APC a Najeriya ta dagwalgwala jam'iyyar PDP da Labour da SDP, kuma suna jira ne kawai a yi taron dangin haɗo dukkanin masu ra'ayi na gani demokradiyya ta tsaya da kafarta domin tabbatar da an dinkari jam'iyyar APC. Da cewar Malam Bolaji Abdullahi, jam'iyyar ADC dai ta riga ta shirya, talaka ma ya shirya. Idan an tafi dandalin dire zaɓe, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC za su sha mamaki, kuma za su gane bambanci tsakanin talakan da ke dangwale da kuma masu murgina maɗuɗin ɗumurin dukiyar 'yan ƙasa kawai suna laƙumewa.
Daga can gaban kuliya manta sabon da ke sauraron shari'ar tsohon minista na ƙwadago Chris Ngigen da gwamnatin tarayya ta kwakume shi zuwa gaban kuliya kan zargin can bala kwantaragi na naira miliyan 2,200,000 ne. Mashari'a Maryam Hassan na babban kotun tarayyar Najeriya ta bala tana ba da umarnin cewa a je a ajiye mata shi a gidan gyaran hali har sai ranar 14 ga watan Disamba, tun da ya riga ya yi kema da cewa bai aikata laifin da ake zargin shi da shi ba, bayan lauyan EFCC Sylvanus Tahir ya karanto zarge-zargen da ake mishi na cewa ya haɗe kai da asusun inshora wurin sasukan waɗancan kuɗaɗe. Chris Ngige dai ba shi kaɗai ba ne cikin ministocin tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu take bincika. Akwai dai sauran ministoci irin su Abubakar Malamin da ake binciken su kan sarƙabalbaliya na kuɗaɗe. Da tuni suke ayyana cewa wannan fabi ta da kulli ne, amma ba wasu kwararan hujjoji da za su tabbatar cewa sun rakici waɗancan kuɗaɗe da ake zargin su da shi. Sai dai a gefe guda shi gwamna Bagon Neja ne da aka gashi yana ƙarin haske cewa dolen dole su kirayi cewa ya kamata a yi kwaskwas tsarin mulkin wannan ƙasa da dokar zaɓe wurin ba da daman yin wa'adi guda ga jagora da aka zaɓe shi akan madafi iko. Zai rage kuɗaɗen da ake kashewa, zai kuma ba da dama kowa ya hoɓasa wurin yin aiki da gaggawa da ko wa'adi guda yake da shi. Haka zalika Bagon ya ce ya dai kamata mu ƙara kira cewa ƙirƙirar sandan jihohi domin da zai ba da dama wurin ƙara kumari da kare jihohin daga matsalolin tsaron da ke faruwa nan da can, maimakon ɗinkewa a 'yan sanda gudan da gwamnatin tarayya take da su da ka iya kawo na kasuwa fafutukan tabbatar da tsaro a jihohin wannan ƙasa.
Daga tsaunin tsare tsarin tsamo masoya da magoya baya a duk lokacin da ake dinkarar zaɓen shekarar 2027 kuwa, jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmarin da ta dinga murgina hogen tunkuɗe tsohon jagoranta, wato Rabi'u Musa Kwankwason, da aka dinga tatabar za a sai da take ce gida biyu. Ita ce ta bayyana tana gaya wa duniya cewa tun da yanzu komai ya lafa, da Allah dukkanin shugabannin jam'iyyar da ke jihohin tare Najeriya su nitsa nitsan ganin sun fara barar gogaggun 'yan siyasa domin a ƙara ɗinke barakar cikin jam'iyyar NNPP don tunkarar kalubalen da ke gaba. Jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari wadda ta riga ta karta layi da jam'iyyar NNPP mai alamar littafi, wadda ita mai littafin ce Kwankwasiya ke jagoranci a wannan ƙasa. Ta ce ita ce ta asali, saboda haka za ta tunkari kalubalen da ke gaba wajen cicciɓo manya-manyan 'yan siyasa a dukkanin jihohin tarayyar Najeriya da ba su damar dama da za a tafi tare. Asalin wanda ya kirkiri ta jam'iyyar ta NNPP, wanda kuma shine shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar, Dr. Boniface Anibo Namshi, ya bulla wannan rana ta Juma'a yana gaya wa dukkanin shugaban jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari a faɗin Najeriya cewa su yi taron dangin zagayawa domin zazzago masoya da magoya baya domin dinkarar kalubalen da ke gaban jam'iyyar, da ya ce wannan wajibi ne domin zaɓen da ke tafe fa zaɓe ne na zaro zarata. Jam'iyyar NNPP na wannan mamure na murgino waɗanda su goya mata bayana. Ita jam'iyyar Labour na gaya wa duniya cewa babu wani Wanda za ta baiwa tikitin taka takara na kai tsaye. Jam'iyyar Labour da ke ganin ta liƙe barka da ta ɓarko mata da take ce gida biyu a baya. Ta ce shi kanshi Peter Obi da aka dinga rikita rikita da shi, ana cewa ya fice, wasu na cewa bai fice ba. Idan yana son taka takarar shugaban ƙasa yanzu ba ta lashe aman da ta yi a baya na bashi tikitin takara kai tsaye. Dole ne sai ya dawo ya ƙara shiga cikin layi, ya shige cikin zawarawan jam'iyyar kawai a zuba zaɓe domin zaɓen fidda gwani cikin jam'iyyar. Da cewar jam'iyyar ta Labour, wannan tsarin da ta fito da shi tsari ne na tsamo waɗanda za su taka takara na gaskiya. Mai magana da yawan jam'iyyar Labour a tarayyar Najeriya, Obiora Ipo Shebulle, yana tabbatar da 'yan Najeriya cewa jam'iyyar Labour da dai ta tsaye da ɗan takara na shugaban ƙasa da kuma gwamnan ta ƙwaya ɗaya da ta ce su tikiti ne na kai tsaye, amma yanzu ta lashe wannan amai, kuma rikita-rikitar cikin tana nan ta riga ta sauƙi, kuma kowa ya ga an samu tsari. Hakanan tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi da ake cewa ya fice daga jam'iyyar yana da dama na ci gaba da zama cikin jam'iyyar Labour, amma ba sai ya dawo ya shiga cikin zawarawa a tika zaɓen fidda gwani tukuna. Labour ta ce ita bata sani ba Peter Obi na jam'iyyar ADC ta haɗaka ne ko har yanzu yana cikin jam'iyyar Labour, amma dai bata kore shi ba, bata ce ya bari ba. Idan dai yana so ya taka takarar shugaban ƙasa, ya dawo ya shiga cikin zawarawa kawai a buga zaɓen fidda gwani don tabbatar da an yi zaɓen zakulo ɗan takarar fidda gwani na gaskiya. Maganar taka takarar zaɓen fidda gwani na cikin jam'iyyun adawa tare Najeriya kuma na cikin abin da jam'iyyar haɗaka ta ADC ta ce yana matuƙar firgita ta matuƙa, kuma tana ta taka tsantsan. Jam'iyyar ADC ta ce kowa na gani ana ta maganar Peter Obi, ana maganar Alhaji Atiku Abubakar, dukkanin su gaggan da kowa ya taka gwanin rawa a zaɓen da ya gabata, inda Atiku Abubakar ya zo na biyu, shi kuma Peter Obi ya zo na uku a wajen tara tilin ƙuri'u. A saboda haka jam'iyyar ADC ta ce dukkan wannan mutane suna cikin jam'iyyar kuma suna ba da goyon baya, amma dai ya zama wajibi ta gaya wa duniya tana cikin fargaba matuƙa ne da za a yi zaɓen fidda gwani, kuma ba ma akan wannan mutane guda biyu ba, akwai zarata waɗanda suka nuna sha'awar ganin sun taka takarar shugaban ƙasa, kuma dukkaninsu ana so a bawa kowa dama. Sai dai mai magana da yawan jam'iyyar ADC a tarayyar Najeriya, Malam Bolaji Abdullahi, ya gaya wa duniya a wannan rana ta Juma'a cewa yanzu ba wai magana zaɓen fidda gwani ce gaban jam'iyyar ADC ba, magana take na ci gaba da gina jam'iyyar. Da ya ce cikin jihohi guda 36 a Najeriya, yanzu jam'iyyar haɗaka ta ADC ta buɗe ofisoshi a guda 28. Saboda haka yanzu akwai jihohi guda takwas a gabanta. Tana so ne ta tabbatar da ta fitar da sabon tsari na zuba masoya da magoya baya a ko'ina a faɗin Najeriya, ta yadda jijiyoyin jam'iyyar ADC ta haɗaka za su shiga ko'ina. Daga nan kuma sai a fara maganar fidda gwani. Yana mai cewa zaɓen fidda gwanin cikin jam'iyyar ADC fa zai iya tada ƙura, amma da jam'iyyar tana ƙoƙari ne na ganin an fara ƙoƙarin ƙwaƙulo tsarin sulhu, a kira dukkan 'yan takarar shugaban ƙasa da na gwamnoni a Najeriya, a yi ƙoƙarin ganin fitar da sulhu a cikin 'ya'yan jam'iyyar. Da ya ce idan kaga an fita zaɓen fidda gwani, sai da fa idan tura ta kai bango, an buga an buga a biyaki. Yana mai cewa wannan kuma shine abin da jam'iyyar ba za ta so ba, amma idan an ga abin yaƙi to za a ba wa kowa dama a tafi fagen fafata zaɓen fidda gwani kawai, komai ta fanjama fanjam.
Kusa dai can a gefe guda, matatar man Aliko Dangote ce dai ta tana tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa an fi ƙara samun rahusa a farashin litan mai. Da bayan taliki da kai kawo na barbaje hali da yanayi da ake ciki a kasuwannin duniya, matatan man Dangoten yanzu ta zabtare farashin litan man daga naira 828 zuwa naira 699. A cewan kamfanin dai, wannan farashi zai fara ne daga 11 ga watan Disamban nan, wanda wannan shine karo na 20 da matatan man Dangoten ta rage farashin litan manta. Da cewan Dangoten dai, wannan yana cikin fafutukan shi na tabbatar da ganin cewa al'umma a cikin gida sun samu sauƙi na sayan litan mai a wannan ƙasa. Da ma dai cika alkawarin da yawa shugaban ƙasa na tabbatar da ganin cewa ana samun sauƙi da sauwa-sauwa tsakanin al'ummar wannan ƙasa.
Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matsin marafin iko su cigaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana, domin kuwa daga Juma'a nan ma saura kwanaki 533 ne ga dukkanin masu muzuran matsin marafin iko su yo sallama da kanku yadda suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su auna arziki babu kiran yawan ku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wujugo su da kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe ɗauki rayukakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A ku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro yadda mankaran tsiya hauro biya na kai komiyan kitsa kitimawara wa shugaba Zurwa da Bolan da baya na RPC da ke mulaka umbuderin malge hauro biyawa, musamman ritarewa hauro biyawa.
Ba tafsai. Hauro biyawa utankala ankar musai ma biya na tarewa 'yan hauro biyawa a kwanan leƙur kawu a dubin bibiya da daɗi shirin ba kwai ba a yi utankala anka biye biɗerin hauro ka iya sa a yi kwai da kumbiya. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakken rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasiru Yakubun Birniyar kan shirya shirin na An Ce Ka Ce. Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Samun Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.
Shi ne namiji kai.